Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatin talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji daga ganin irin tsarabar da shirin riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai soma ne daga babban ɗakin taro na tunawa da Dr. Garba Nadama da ke sakatariyar Jibril Bala Yakubu a nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da ba da tallafi na kuɗaɗen gudanar da kasuwanci da suka haura naira miliyan 1,100 ga dangoga daban-daban na 'yan kasuwa a jihar Zamfara. Ga da yadda wannan biki ya kaya. Shirin samar da kyakkyawan yanayin gudanar da harkokin kasuwanci da aka fi sani da suna Saba, shiri ne da ke samun agajin Bankin Duniya da ake aiwatarwa a wasu zababbun jihohi a ƙasar nan da manufar bunƙasa harkokin kasuwanci. An dai tsara shirin don jawo masu saka jari da samar da ayyukan yi, kazalika da ƙarfafa farfaɗo da harkokin tattalin arziki ta hanyar ƙarfafa ma gwamnatoci da lamarin ya shafa da kuma tabbatar da ganin ana kashe kuɗaɗen da aka ware ta wannan ɓangaren yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da raba tsabar kuɗi kimanin naira miliyan 1,100,000 ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, abin da ke alamta soma aiwatar da muhimmin ɓangare na wannan shiri a jihar Zamfara.
Muna wa Allah godiya mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wanda rana ce da muke ƙara cika alƙawuran da muke ma al'umma. Kamar yadda na gaya muku, Allah ya ba mu wannan iko, kuma da ikon Allah za mu yi ma al'umma adalci. Na gaya muku akwai hanyoyi daban-daban da za mu taimaka ma al'umma don ci gaban al'umma, su ma su dogara da kansu. Kullum abin da nake gaya muku shine kada kullum a mai da ku karen farauta, a yi a gama ba ku san komi ba, a sace kuɗin ku, a zo ana raba muku kuna ansa. Kuɗaɗen ku ne ake sata ana raba. To mun faɗa ba za mu saci kuɗin ku ba. Alƙawari ne dan mun san cewa za mu gamu da Allah, kuma Allah zai tambaye mu. Saboda haka babban abin da za mu yi shine mu nemi hanyoyi wanda za mu taimaka muku da za ku iya dogara da kanku ku samu abu. Yanzu haka duka training center ɗin mun buɗe su inda muke koya ma mata da maza da matasa sana'a, wanda su ma kwanan nan za mu zo mu yaye su. Mun riga mun yi tanadin kuɗaɗe daban-daban wanda duk wanda aka yaye za a ba shi wannan kuɗi. In ɗinki ka iya, za a baka keken ɗinki, za a baka kuɗin da za ka fara sana'a. Wanda kuma duka ƙananan hukumomin nan 14, insha Allah wannan shi ma yana zuwa. A yau kamar yadda muka yi magana, kashi uku ne. Kashi na farko shine za mu ba da 150,000 ga mutane 2,000 tun daga ƙananan hukumomi har jiha. Wanda ko ina wards ɗinmu 147, ko ina mun ba da wa'annan fom, wanda kuma duk ya cika da ikon Allah zai samu wannan tallafi in mun gama wannan program. Kashi na biyu, akwai mutane 1,000 wanda su kuma za mu ba su naira 500,000 don su koyi sana'a. Sai na uku, wanda su ne mutum 60 da za mu ba su naira, ba bugun naira
An dai shata ƙananan 'yan kasuwa maza da mata 2,000 ne za a baiwa tallafin naira 150,000 kowannensu, yayin da wasu 1,000 za su karɓi tallafin naira 500,000 kowannensu, sai kuma rukuni na uku na 'yan kasuwa 60 da su kuma za a baiwa tallafin naira miliyan 5-5 kowannensu.
Kamar yadda muka alkawari, alhamdulillah, muna cika wannan alkawari cewa za mu taimaka ma al'umma, ballantana ma masu sana'a. To wannan yana ɗaya daga cikin manufofinmu da muka fito da shi, wanda za mu taimaki masu ƙananan sana'a da matsakaita, kai har ma da manya, don su ƙara bunƙasa sana'o'insu don ci gaban jihar al'ummar jihar Zamfara. Kuma mun sa kwamiti tun daga local government, tun daga ward level ma, wanda za su tabbatar da cewa an yi amfani da wannan kuɗaɗe yadda aka ba da su, insha Allah.
'Yan Zamfara za su iya cewa iyaka kenan?
A wannan shine to min sabi. Ai na farko kenan. An yi wasu, an yi wannan, kuma za a yi wasu nan gaba insha Allah.
Babban daraktan hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i na Najeriya, Charles Odi, ya jinjina wa faɗi tashi da ƙoƙarin da Gwamna Dauda Lawal ke yi na farfaɗo da harkokin kasuwanci don bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar Zamfara. Yana mai bashi tabbacin ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan hukumar don cimma gaci. Tun farko a jawabinsa, kwamishinan lamuran kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrahman Muhammad Tumbido, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar wannan shiri zai taimaka gaya wajen farfaɗo da harkokin tattalin arziki da suka durƙushe a jihar nan da kuma samar da ɗimbin ayyukan yi a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Allah ya yi riko da hannayen shi ya ci gaba da irin wannan aiki na alkhairi na taimakon al'umma shi da yake yi.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga babban ɗakin taro na tunawa da Dr. Garba Nadama da ke nan Gusau sai babbar kasuwar Gusau, inda a can ma gwamnan ya ƙaddamar da wasu tarin shaguna ne da gwamnatin jihar Zamfara ta gyara a wani ɓangare na ƙoƙarin da gwamnatin suke yi na samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci ga 'yan kasuwa a jihar nan, inda a can ma ya ba da albishir ga tarin 'yan kasuwa da ke jihar nan. Farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Zamfara da suka yi matuƙar durƙushewa na ɗaya daga cikin muhimman ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu ta Gwamna Dauda Lawal. Waɗannan dai tarin shaguna ne da gwamnatin jihar Zamfara ta gyara kwanan nan a babbar kasuwar Gusau a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnan ke yi don samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci ga 'yan kasuwar jihar nan.
And I dedicate this market to the glory of God and to the service of fellow men. Thank you.
Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa na ƙarfafa ƙawance da hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa fawa rukuni daban-daban na 'yan kasuwa a jihar Zamfara.
'Yan kasuwanmu, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa an dawo da tattalin arziki kamar yadda muka sani da. Idan ka ce arewa, daga Kano to sai Gusau. A lokacin ba muna ƙaramar hukuma, amma daga ba me ya faru? Abubuwa sun taɓarɓare. Yaranmu ba a san su da ta'addanci ba. Wannan 'yan siyasa ne suka kirkiro wannan abubuwan, aka mai da yaranmu kawai sai dai amfani da su lokacin siyasa, da an gama kuma an yi watsi da su. To mu da ikon Allah, insha Allah za mu farfado da tattalin arzikin jihar Zamfara. Yanzu da muka fito daga wajen wani program wanda muka tallafa ma mutane 2,000 wanda za a ba su 150,000. Akwai wasu 1,000 wanda za a ba 500,000. Akwai mutum 60 wanda za a ba su miliyan 5-5. Saboda haka, kamar yadda na muku alkawari, wannan somin taɓi ne. 'Yan kasuwa muna nan muna tattaunawa, kamar yanzu wanda abokina da ya zo daga Abuja zai ba mu kuɗaɗe wanda za mu taimaka ma ƙananan masu sana'a da matsakaita da su kansu manya. Shi yasa ga mun kawo shi don ya zo ya gani irin abubuwan da muke yi, kuma ya yi murna, ya yi farin ciki, ya tabbatar min da cewa za su ba mu wannan kuɗaɗe wanda za mu taimaka ma Al'ummar jihar Zamfara, 'yan kasuwanmu, insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya ga irin gudunmuwa da ake bamu, kuma a ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya ci gaba ba mu ikon mai maku gaskiya, mai maku adalci. Kuma a ci gaba da addu'a, duk wanda yake ja mana wannan matsaloli na tsaro a wannan jiha tamu, Ubangiji Allah kai mana maganin shi. Ka san shi, ka san su ko suwaye. Allah Ubangiji, muna roƙonka, duk wanda yake da hannu ko da ƙwayar zarra ne a cikin ta'addanci da ake yi, Ubangiji Allah ka isa mana, Allah ka ƙasƙanta shi, Allah ka ƙasƙanta shi. In mulki yake nema, Allah kada ka bashi. In kuma mulki yake da shi, Ubangiji Allah ka anshi. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Shagunan da aka gyara dai musamman an ba da su ne ga 'yan kasuwar da aka taso daga tsohuwar kasuwar Gusau saboda wasu ayyukan ci gaba da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ke aiwatarwa a can.
Kullum burin shi da fatan shi shine ya ga cewa al'umma sun walwala. Alhamdulillahi, kafin wannan lokaci ko ya san da wannan wuri yake a cikin wannan kasuwa, ba abu komai a nan sai dai masu kashi da fitsari. But alhamdulillahi, yau wannan wuri ya rayu cikin iyawarsa da kuma gudunmuwar da Allah ya kaddara gwamna ya ba wannan kasuwa. Bisa ga wannan dalili, muna kira ga 'yan kasuwa da za su ci moriyar wannan aiki da na farko a tattala, a kula da tsafta na wannan wuri, a tabbatar da a kula da tsaro na wannan wuri domin amfanin al'umma. Haka muna ƙara jaddada godiyarmu ga gwamnati da kuma ainihin wannan ma'aikata ta NG Cares under Dauda Cares Program, wanda suka yi collaborate gwamnati domin ganin cewa aiwatar da wannan ayyuka na shaguna 676 a cikin wannan kasuwa. Da fatan Allah Subhanahu ta'ala ya sa a ci moriyarsu, Allah ya haɓaka kasuwanci jihar Zamfara, Allah shi yaye mana musibu da ke damun mu, kuma Allah ya ƙara mana yalwa ta arziki.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar babbar sabuwar kasuwar Gusau, Alhaji Bashir Mai Manja, ya jinjina wa gwamnan bisa jajircewa ta gaskiya da yake yi da manufar farfadowa da kuma haɓaka harkokin kasuwanci a wannan jiha. A halin da ake ciki kuwa, gwamnatin jihar Zamfara ta sanya hannu akan wata yarjejeniya ta agazawa 'yan kasuwar jihar nan tsakaninta da hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa, wato SMEDAN, a wani ɗan ƙwarai-ƙwarar taro da ya gudana a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To fatar mu Allah ya sa waɗannan faɗi tashi da gwamnan ke yi su zama sanadin farfadowa da kuma inganta harkokin kasuwanci da tattalin arzikin jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. To daga babbar sabuwar kasuwar Gusau sai helikwatar hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumi ta jihar Zamfara, inda a can gwamnan ya ƙaddamar da wani katafaren ofishi da gwamnatin jihar Zamfara ta gina tare da makare shi da kayayyakin aiki don samar da kyakkyawan aiki ga ma'aikatan wannan hukuma, tare kuma da hannunta sabbin motoci kan na aiki ga shugaba da kwamishinonin dindindin na ita wannan hukuma, su ma don inganta ƙwazonsu. Samar da katafaren gini mai ƙunshe da tarin ofisosa ga hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ke yi na samar da kyakkyawan yanayin gudanar da aiki ga ma'aikata a dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da wannan katafaren gini, ya ce sai abun da ya ci gaba a ƙoƙarin da gwamnatin suke yi na inganta jin daɗi da walwalar ma'aikata a kowane mataki don inganta ƙwazonsu. Gwamnan, wanda ya bitar wasu daga cikin ababen da gwamnatinsa ta yi kawo yanzu a ɓangaren ma'aikatan ƙananan hukumomi, ya kira gare su da su yi ƙoƙarin mayar da buki.
Na farko, ƙaddamar da wannan gini da muka yi na Local Government Commission, wanda wannan ofis an gyara shi domin me? Domin ma'aikatan su samu ƙarfin gwiwa na yin ayyukan da ya kamata ga al'ummar jihar Zamfara, ballantana ma ƙananan hukumominmu guda 14.
A yau ne zan buɗe wannan ofis, kuma cikin ikon Allah zan ba su sababbin motoci da duk wa'annan members na wannan commission da shi chairman, wanda zai ƙara ba su ƙarfin gwiwa na tafiyar da ayyukansu a wannan jiha tamu, insha Allah. Fata na shine su riƙe wannan alƙawari kuma su yi ma jama'a aiki akan yadda ya kamata. Abu ne wanda kuka sani, lokacin da Allah ya bamu wannan mulki, makarancin albashi a wannan jiha tamu, balle a local government, 6,500, wanda ko shi bai zuwa a kan kari. Amma cikin ikon Allah muka ga cewa wannan abun bai kamata ba. Muka yi duk yadda za mu yi, muka mai da shi lokacin 30,000, wanda shi ne mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Ba da daɗewa ba aka zo aka canza mafi ƙarancin albashi zuwa 70,000, wanda su ma muna biyan su wannan 70,000, insha Allah. Kuma za mu ci gaba da banda wa'ansu kyautatawa da muka ga ya kamata mu yi ma ma'aikatan don su ma samu ƙarfin gwiwa na yin ayyuka ga jama'a don ci gaban wannan jiha tamu, insha Allah. Roƙona shine, kamar yadda muke ta huɓɓasa muna ƙoƙari mu ga cewa an taimaka ma ma'aikata, to su ma ya wajabta a kansu su tashi su yi abin da al'umma za su yi alfahari da su. Saboda da wannan ne ɗan takaitaccen bayani, zan je in buɗe wannan ofis, sannan kuma in ba su wa'annan sababbin motoci wanda muka saya don su samu ƙarfin gwiwar yin aiki, su yi ma jama'a aiki a wannan jiha tamu. Allah Ubangiji ya ci gaba mu ƙarfin gwiwa, ya sa mu rinƙa ma al'umma gaskiya.
Kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jiha, Alhaji Ahmad Garba Yandi, ya ce aikin da aka gudanar bisa inganci na zaman buɗe wani sabon babi a fagen tafiyar da aikin ma'aikatan ƙananan hukumomi a wannan jiha. Shugaban hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, Malam Aminu Aliyu Talatan Mafara, ya ba da tabbacin ƙara zage damtse wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Daga bisani dai Gwamna Dauda Lawal ya zagaya a sassa daban-daban na wannan gini da aka makare da muhimman kayayyakin aiki, tare kuma da hannunta motocin aiki sabbi kar ga shugaba da sauran kwamishinonin dindindin da wannan hukuma.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga batun ma'aikatan ƙananan hukumomi sai sha'anin ilimi, inda a wannan mako mai ƙarewa ne Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci ƙaddamar da raba matallafan koyarwa ga tarin makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare da ke jihar nan. Kayayyakin da aka samar ta hannun hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wato UBE, inda a nan ma gwamna ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da yin iyayenta don farfaɗowa da kuma inganta sha'anin ilimi a wannan jiha. Ayyukan gyara da gina sabbin makarantu a sassa daban-daban na jihar Zamfara wani ɓangare ne na aiwatar da dokar ta ɓaci da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta sanya a ɓangaren ilimi. Wannan aiki dai yanzu haka ana ƙarfafa shi da samar da kayayyakin karatu a makarantun don tabbatar da ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulunta. Waɗannan dai tarin matallafan koyarwa ne gwamnatin jihar Zamfara ta tanada domin rabawa ga makarantu a sassa daban-daban na jihar Zamfara.
To, alhamdulillah, ga wannan kayayyaki
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jagoranci ƙaddamar da raba waɗannan kayayyaki a helikwatar cibiyar horas da malamai ta hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jiha da ke nan Gusau, ya ce wannan wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin suke yi na ƙarfafa ƙawance da ɗaukacin masu ruwa da tsaki don farfaɗuwa da kuma inganta sha'anin ilimi a jihar Zamfara, musamman ma a mataki na ƙasa. Gwamnan to sai dai ya yi kira ga malamai da iyaye da su haɗa gwiwa su kuma mara faɗi tashin da gwamnati ke yi don ganin an samu ingancin harkokin karatu a makarantu.
Da na yi bayani da Turanci, zan yi wasu takaitaccen bayani ga Hausa. Kamar yadda ake gani, muna wannan wuri ne a yau cikin hikimar Ubangiji don mu duba irin matsalolin da muke fuskanta ta wajen fannin ilimi. Kamar lokacin da Jatau 'yan drama yake magana, akan tura yara makaranta, amma kuma iyaye kullum a zo ana tambayar ina kuɗin littafi, ina kuɗin kaza da sauransu. To alhamdulillah, mun san da waɗannan matsaloli, shi yasa cikin hikimar Ubangiji mun kashe kuɗaɗe fiye da biliyan 1 don mu sayo waɗannan littattafai wanda za a raba makarantu a ƙananan hukumominmu guda 14, insha Allah. Sannan ina amfani da dama na ƙara godiya ga waɗanda suke taimaka mana, kamar a UBEC da suke Abuja da su kansu UNICEF da suka ba da gudunmawa ba kaɗan ba na wa'annan kayayyaki wanda za a aika makarantu daban-daban a ƙananan hukumominmu don taimaka ma yaranmu ta wajen fannin ilimi. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma abu ne wanda za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu tabbatar da cewa yaranmu, 'ya'yanmu da jikokinmu, insha Allahu, mun ba su ilimi wanda ya kamata. Muna son mu sani cewa duk waɗannan na'urorin da muke amfani da su da makamantansu, likitocin da muke da su, engineers da suke mana gini da makamantansu, duka sai da suka je makaranta suka koya aka yi ilimi. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci a gare mu, kuma da ikon Allah za mu ci gaba da duk abin da za mu tabbatar da cewa an sauƙaƙa kuɗaɗen makaranta da kuma duk wani taimako da za mu bayar yadda 'ya'yan talaka za su iya zuwa makaranta, insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Tun farko a jawabinsa, shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, ya jinjina wa gwamnan bisa hunƙoronsa na ganin harkokin ilimi sun inganta a jihar Zamfara, tare da bashi tabbacin ci gaba da yin aiki tukuru don aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin da gwamnatin sake da su ta wannan ɓangaren.
Inda kuma cikin ikon Allah ya kawo nasara, cikin ɗalibai 567, 540 suka samu nasara. Na gode mishi sosai, sannan kuma na gode mishi akan wannan namijin ƙoƙarin da ya yi na sayo waɗannan littattafai waɗanda suke worth 1.5 billion naira domin a raba makarantun nan a duk faɗin wannan jiha tamu domin inganta harkar ilimi a wannan jiha. Na kuma gode ma ita hukumar UBEC ta ƙasa wanda suke ba mu da tallafin da suke ba da na ganin cewa wannan ilimi ya bunƙasa, ya bunƙasa a wannan jiha tamu. Su ma sun tallafa mana da fiye da 77,000 na waɗannan littattafai domin rabawa ga ɗalibai a wannan jiha. Na kuma miƙa saƙon godiya zuwa ga UNICEF, wanda su ma sun taimaka mana da waɗannan littattafai, kuma za mu su box ga su nan da kuma abubuwa da dama wanda za su taimaka wurin ci gaban ilimi a wannan jiha. Na kuma miƙa saƙon godiya ga duk ma'aikata a wannan jiha, musamman ma'aikatan Ministry of Education da duk development partners wanda muke aiki tare domin ganin ilimi ya bunƙasa, da duk waɗanda suka samu halartar wannan taro, da kuma 'yan jarida wanda kuka samu damar halartar wannan taro.
Menene saƙonka ga ɗalibai da aka wannan tanadi?
Saƙona ga ɗalibai shine a tarihin jihar Zamfara ana yin abin da ba a taɓa yi ba. Ba mu taɓa ganin inda aka zo aka ƙaddamar da rabon waɗannan littattafai ba ga ɗalibai na faɗin duka a faɗin wannan jiha, wanda yake har gundarin kuɗi fiye da biliyan 1. Kira na gare su, su yi amfani da waɗannan littattafan da za a ba su domin ya taimaka musu wajen samun ingantaccen ilimi da za su amfana zuwa gaba. Da duka da su ko malaman da za a ba, Su ma su yi amfani da shi yadda ya kamata domin su ga cewa abin da aka yi domin shi ya biya buƙata.
Wannan biki dai na zuwa ne daidai lokacin da makarantu a jihar Zamfara ke fara sabuwar shekarar karatu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.